Wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu girma, hudubanmu a yau yana bayani ne akan jagoranci da kuma mu mabiya, abin da ya kamace mu na haƙƙin jagorori a kanmu. Kuma wannan huɗuba munasaba ce ta wato ainihin wazirai da harshen boko ministoci da shi mai girma shugaban ƙasa da masu bashi shawara suka naɗa, aka tantance, aka samu waɗanda ake ganin a irin mizani na dimokuraɗiyya za su iya jagoranci a ma'aikatunsu. Wannan labari ba ɓoye yake ba a wannan ƙasa ta mai albarka Nigeria. To mu a wannan mimbarin da sauran mimbarori da yawa wadda za a je a yau a wasu wurare daban-daban, muna taya su wato ainihin murna, kuma muna gaya musu cewa ba murna kaɗai ya kamata a taya su ba, a'a, a gaya musu abin da zai amfane su, su wa'annan jagororin a duniya, domin gobe kiyama kada su yi nadama. Jagoranci wahala ne da shi a tsakanin mutanen ƙwarai ma, bare irin yanayi da aka samu kai a yau, jagoranci ya daɗa ƙara wahala da kuma yin nasara a cikinsa. Wayannan wazirai da aka naɗa, musamman musulmai a cikinsu, wannan labari da fatan zai kai gare su, ko ta hanyar kafafen labarai, ko ta hanyar jiyar da su, ko kuma ma ta yi wasunsu sun zo. Wannan nauyi da aka ɗora muku ƙari ne akan amana da yake kanku a da. Amana shine abin da Allah ta'ala ya ɗora ma ɗan adam, dole sai ya yi, idan bai yi ba akwai azaba yana jiransa. Shine amana. Shi yasa da Allah ya bijir da wannan amanan na zuwa ban ƙasa a yi mai biyayya, aka so ma bijirarwa wa sammai. Sammai suka ce ba za su iya ba, saboda sun sani idan suka saba to bala'in da ke kansu ba za su iya ba. Suka ce ba za su iya ba. Duk girmanka ba za ka yi sama girma ba. Amma su sammai suka ce ba za su iya ba. Aka ɗora ma ƙasa ta ce ba za ta iya ba. Aka ɗora ma tsauni, wato duwatsu masu girma irin su Zuma Rock. Akwai duwatsun da suka fi Zuma Rock, ire-iren su aka tara su aka ce ga amana, suka ce Allah ba za mu iya ba. Mun san irin abin da za ka yi idan mun kasa, ba za mu iya ba. Ɗan adam saboda rikici da rigima da zalunci da rashin sanin abin da zai faru gare shi gobe kiyama, ya ce shi zai iya. Da ni da ku gaba ɗaya mun ce za mu iya. Kakanni tun annabi Adam sun ce za su iya. Jikokin da za su zo a bayan mu su ma sun ce za su iya. Allah ta'ala ce to ɗora masu, aka ɗora mana. Wannan amanar abin tambaya ne akan kowannen mu gobe kiyama. Shin mun bi dokokin Allah? Mun bi umarnin Allah? Mun hannu da abin da ya hana? Duk wanda bai biya wannan ba to akwai azaba yana jiran, sai dai idan Allah ya yafe. Shi yasa dukkaninmu abin tausayi ne. To su shugabanni abin da ya sa nasu ya ƙaru, sai suka ƙara wa kansu wata amanan sabuwa, suka ce Allah za mu iya jagoranci, za mu yi adalci, sai aka ɗora musu. Shugaban ƙasar Najeriya an ɗora mashi, gwamnoni an ɗora masu, wanda aka yi yau wanda shine sanadiyan hutuba, ministoci an ɗora masu, ana ta murna, ana ta sharholiya, ana ta cewa barka sannu. Wani ma ba za a tuna mashi wannan bayanin ba, ba za a tuna mashi ba, ba za a tuna mashi ba. An kewaye shi daga mai masu tunanin da su samu kwangila, da wa'ida za a yi cuwa-cuwa da su, da wa'ida yanzu shikenan kakansu ta yanke saƙa, duka su za su kewaye su, saboda ba maganan Allah. Na ga watansu tana bayani jiya, kai ka san ba a gaya mata gaskiya ba, ba a gaya mata gaskiya ba. To shi yasa mu a sauke nauyi ba cin fuska ba, muke irin wannan bayanan jifa-jifa ko yayi amfani. Amana ce kan amana a kansu. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a fa gayawa waɗanda suke jagoranci. Wannan amanan Allah ba zai bari ba sai ya tambaya. Shi yasa aka jero abubuwa daki-daki. Abu na farko, amana akan wayannan shugabannin, da ma dukkan wani shugaba ko na gida ne.
Amma abin da ya sa nasu ya fi hatsari, suna jagorancin miliyoyi ne. Ina aka baka amanan wato ainihin wizara ta ilimi, to al'amarin ilimi na Najeriya Allah zai tambaye ka. Idan kai cuwa-cuwa aka samu barna, za ka ba da bayanin miliyan mutum miliyan 220 wanda ka cuta a ƙarƙashin wato ainihin jagorancinka, za ka yi bayani. Idan aka baka tsaro wanda muke fama da shi a yau, za ka yi bayani. Idan aka baka aikin gona, za ka yi bayani. In aka baka Abuja, za ka yi, duk inda aka baka sai ka yi bayani, ko kana musulmi ko baka musulmi. To sa'an nan ga ƙasa ana cikin cuwa-cuwa da cin rashawa. Allah ta'ala kuma ya yi magana akan wannan, ya ce kada ku dinga cinye dukiyan jama'a, kuna amfani da ƙarfi, kuna amfani da makami, kuna danna haƙƙin mutane, kuna cinyewa. Allah ta'ala ce za mu tambaye ku, kar ku yi zalunci tsakaninku, ko musulmi ne ko ba musulmi ne ba, ko mai matsayi ne ko ba mai tsayi, kana musulmi kana jagoranci ka cuce shi, gobe kiyama za ka yi nadama. Adalci da rashin zalunci, shi sa musulunci ya kahu akan adalci a komai. Adalci. Wata rana rigima ta haɗa Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu, yana khalifa, da wani Bayahude, sai abin ta kai su gaban alkali. Alkali yana sama yana zaune, suna zaune a ƙasa da Bayahude ba musulmi ba. Ka san wane ne Aliyu dan Khattab, Allah ƙara mashi yadda. Akan ya karɓi sulkinsa, an gani a hannun Bayahude. Aka ce ya kai shugaba, dan a nan ba maganar shugaba, gaban kotu ne kawai, daidai kuke. Yaya me faru? Ya ce wannan sulkin nawa ne. Ya ce kana da shaida? Ya ce a. Aka tambayi Bayahude nawaye? Ya ce nawa ne. Ka rantse, ya rantse. Aka ce to ya tafi da shi. Yana shugaban duniya na musulmai, ba wai gwamna ko waziri ba. Bayahudan ya fita waje ya tabbata ba nashi ba ne, kuma ga alkali ya bashi, kuma shine shugaban gabaki ɗaya, ba maganan cewa wani minista ba. Sai ya komo cikin kotu, cikin gaban alkali, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ya ce wannan addini ba na wasa ba ne, na adalci ne. Yaya na san ban da gaskiya, yana shugaban kowa, amma a bar min. Alkali Sayyidina Aliyu ke biyan salarinsa. Eh mana, shine shugaba. In ya ce a tsige shi, yanzu ka isa wani shugaba, wani gwamna ya je gaban wani kotu? Shi gwamnan ma ba an ce mashi yana da kariya ba, ya duk barnan da zai a Najeriya. Doka na zalunci da muke ciki, gwamna ya duk barnan da zai a shekara 8 ko 4, ba mai tambayansa, sai dai dinga yawo da jiniya, sai bayan ya sauka ce wai wani EFCC tana neman shi. Kai ka taɓa ganin zalunci wanda ya fi wannan? Babu zaluncin da ya fi wannan. Shi ba ɗan adam ba ne? Shi ba ɗan Najeriya ba ne? Ba mutane ne suka ɗora shi ba? Akwai yara. To kai waziri, minista, ka zo a lokacin da ake tsananin tsananin cin hanci da rashawa. To wallahi ka sani Allah zai tambaye ka, baka da uzuri. Idan aka yi barna a ma'aikatanka, Allah zai tambaye ka. Ka tsaya ka tsare, idan ta ɓaci ka ajiye, kar ka yadda ka je gaban Allah ka ji kunya. Gwamma a nan ka ajiye ka ce jama'a ba zan iya ba saboda cin hanci da rashawa, ba zan iya ba saboda ana turo takarda daga sama a ce na yi abin da ba daidai ba, ba zan iya ba. Wannan shine abin da zai taimaki wuzara waɗanda aka naɗa. Akwai mutanen kirki a cikinsu, amma idan ba su kula ba za su zamanto mutanen banza. Abu na gaba, wayannan waziran su yawaita addu'a da azkar, musamman musulmai a cikinsu, saboda akwai miyagun mutane wanda idan ka ce za ka tsaya akan gaskiya sai sun amfani da dukkan ƙarfinsu su karya ka. To da addu'o'in da kake yi da Allah ta'ala ce ku roƙe ni, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Da wannan addu'o'in sai Allah ya tsare ka, sai kai kwarjini, suna tsoron ka.
Ai kaga akwai waɗansu wanda ba su tsallake ba ai, saboda ana tsoron su. Ai ba gaskiya ba ne, ai kowa ya san gaskiya. Ana tsoron su. To ka zamanto wadda ko a tafi da kai a gaskiya ko a barka, ko mutane za su gane. Mu kuma mabiya dole ne akan mu mu taya su addu'a, ba hasada ba. Ka nema ya nema ya samu, baka samu baka bar wa Allah. Kar ka dinga neman sai ya faɗi. Kar ka je bokaye ka karya shi. Kar ka je ka yi ta abubuwa na sharri. Kar ka je ka haɗa kai da 'yan jaridu ka ce sai an mar kaza. A Allah ne ba shi, ka taimaka mashi. Mu taimaka musu da addu'a, kar mu yi baƙin ciki da hasada a kansu. Allah ne ya rubuta za su yi. Abu na gaba, mu masu nasiha, ba cin fuska ba. Mu masu nasiha, wannan matsayin mun muna son ku ne muke gaya maku wannan, ba ma son ku ba mu komai, ba ma bukatan komai ɗinku, Allah zai ba mu. Amma muna so ku yi nasara a duniya, gobe kiyama ya zamanto ku misalai ne, musamman musulmai a cikinsu. Ai masu nasiha, sa'an nan ai masu biyayya. Allah shi ya umarni ai biyayya wa shugaba. Idan muka ƙi masu biyayya ba za su yi nasara ba. Ka a musu tawaye, ka a musu zanga-zanga, a yi ta bin su a sannu sannu su yi nasara. Allah ya ba mu kasan mu zaman lafiya. Allah ya taimaki shugabanninmu wayannan da aka naɗa sabbi, Allah ta'ala ya riƙe hannayensu zuwa abin da ya dace.